Alhamdulillahi rabbil alamin.
Babu jami'i.
Babi ne wanda ya tattaro hukunce-hukunce.
Ana Abi Qatada.
Daga Abi Qatada.
Al-Harith bin Rabi'i.
Shine Haris dan Rabi'i.
Al-Ansari.
Dan Madina ne.
Radiyallahu
Allah ƙara yadda gare su.
Qala qala Rasul.
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
idza dakhala ahadukum al-masjid.
Idan ɗayan ku ya shiga cikin masallaci, Kada ya kuskura ya zauna har sai ya yi sallah na lafira raka'a biyu.
fala yajlis.
Wannan wujubul istihbabi kenan, wajibcin musabbanci ne. Ita kira tahiyatul masjidi. Eh, an so haka tahiyatul masjidi. Duk sanda ka shiga masallaci kai nafila raka'a biyu, matuƙar lokacin da nafila ta halatta. Ita kira tahiyatul masjidi. Wa tahiyatul masjidi mustahabbun muraggabun fihi, abun kwaɗayi ne a ciki.
An Zaid bin Arqama.
Daga Zaid dan Arqam.
Qala.
Allah ya ce,
Kunna natakallamu fi salati.
Da can kafin a saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitina, ana magana a sallah. In ka tara an yi ruku'u ko an yi sujada, ka iya tambaya, musamman ana karatun Fatiha, ka ce raka'a ta farko ake ko ta biyu? Je ka je kai maza kai alwala, a ta ɗaya ake yanzu nan aka yi raka'a farko aka dago. Eh, ka same shi yana ta ya ka ce wai sallama, ya ce a an gama, kawai ka je ka nemi wani kuyi. Kuma duk ya halatta a farkon sallah, a farkon addini, a yi hira sosai. Muna zance a cikin sallah a farkon sadarul Islami.
Yukallimu ar-rajulu minna sahibahu.
Ɗaya ta hira ana sallah kawai, kana in an gama ina za mu je ne shi wallahi ya haƙi mu ko liman da Allah da annabi kai sauri misali. Eh, to duka ya halatta a farko fa.
Wa huwa ila janbihi.
Yana gefensa suna ta hira A sallah.
fi salati. Hatta nazalat.
Har sai da ayar nan ta sauka.
Hafizu ala salawat.
Ku kiyaye abu sa sallah, ku san mutuncin sallah, ku kiyaye, ku san farilla da sunnoni da musabai, ku nutsu, ba a magana a sallah.
Was salati
Ku kiyaye sallar tsakiya. Ita sallar tsakiya ana ta saɓani, kai tsaye an tafi la'asar, a zan ci Aisha ce, a asuba ce, haka dai so ake dai kar ka gane ta hakika din dan kai ta tsammanin kowace ce. Dan yanzu mutum ya sa mutum aiki na kwadago, in da idan wanda yake aikin ai za a fi kawai ya baka ƙarfe 7 ka fara aiki, zaka tashi ƙarfe 10, awa 3 ne. Sai ce to kai mai aiki zan zo, amma in Allah yadda 10 saura kwata zan zo. To kaga dan kwadago yana tafiya zai iya cewa ha da 10 saura kwata kawai bari mu dan huta. In ya kusan ya ce Alhaji ya kusan zuwa, amma da Alhaji zai ce ina zuwa yanzu yanzu, ina nan zuwa, sai kai tsammanin kowane minti za ka iya ganin sa. Da shi ne Allah ya ce ku kiyaye sallar tsakiya, baka san wacce ka tsallake ba. Amma dai an tafi kamar la'asar ta fi ƙarfi akan haka.
Wa qumu lillahi qanitin.
Ku tsaya ga Allah kuna masu komawa zuwa ga Allah. To daga nan aka daina magana a sallah.
Fa umirna bis sukut.
Sai aka ce mai shiru, aka umarce mu da yin shiru, in mutum ya magana sai ya yi badi.
Wa nuhina anil kalami.
Aka hane mu daga yin zance.
An Abdullahi bin Umara.
Daga Abdullahi dan Umaru.
Wa Abi Hurairata.
Da kuma Abu Huraira, sahabbai ne na manzan Allah su waɗannan.
Radiyallahu anhum.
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 To Allah ya yarda da su. Me yasa aka kawo hum? Abdullahi dan Umar da Umar din da Abu Huraira. A shi Abdullahi dan Umar ai kawai ma ka ce an bin Umar sai ce radiyallahu anhu ma. Shi kaɗai ne, amma tunda babansa sahabi ne, ko da shi kaɗai aka sa sai a sahab babansa. Yanzu radiyallahu anhum su sahabban da suka kawo hadisan su biyu ne, amma akwai uban ɗaya a ciki. Sun zama a samu su yardar Allah su uku.
An Rasulillahi sallallahu
Daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Annahu qala.
Annabi ya ce,
Idza ishtadda al-harr.
In zafin rana ya zafi, Masu sallar 12:30 su tsaya, in ba haka ba sun saba annabi duk gaggasu.
fa abridu ani salati.
Da hadisin Buhari da Muslim. In zafi ya zafi ba a son sallar wuri, ko da dai mukutarin ya shiga. Wannan ba da mu ake ba wallahi.
Da mu azahar ɗinmu sai ta nuna. Wani ce ta nuna kamar wata gwanda, kamar gwanda. Amma kai da kake 12 da rabin, annabi ya ce akwai lokacin da yake so ka saurara tukuna. Eh, komai gaggawa ka kuwa. Na'am.
فأبردوا عن الصلاة.
Ku sanyaya lokacin sallah.
فإن شدة الحر
Domin tsantsan zafi yana daga hucin jahannama.
من فيح
Ku bari ta ɗanyi sanyi-sanyi, rana ta karya.
عن أنس بن مالك
Daga sayyidina Anas dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya manta sallah ana bin sa ya manta wace ce bai yi wane ne,
رضي الله قال قال رسول الله من نسي صلاة فليصليها
ya kirdado ya sallace ta kawai In ya tuna bai yi ba.
إذا ذكرها. لا كفارة لها إلا ذلك.
Ba bin da zai yi in ba ya rama din ba, ba wani istighfari da zaka je kai ka je kai sallah. Isa mai alir ya kawo ko fasalin ya jibal qada ma fi zimmati min salawati, wala yillu tafridu fiha, wa man salla kulla yawmin khamsata ayyamin falaysa bi mufridin wa yaqdiha ala nahwi ma fatatuhu, in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan, سواء حين كان القضاء في الحضر أو في السفر، فالترتيب بين حاضرتين وبين يسير الفوائت واجب مع الذكر، واليسير أربع صلوات فأدنى، ومن كان عليه أربع صلوات فأقل صلاها قبل الحاضرة ولو خرج وقتها، ومن نسي عدد ما عليه من الصلاة صلى عدد حتى لا يبقى معه شك. Aka yi faɗa yi ko kuma makamancin haka, inda ba nasin Qur'ani ba ne, amma na tsallake yi. Eh, mu je karatu.
نعم. لا كفارة لها إلا ذلك.
Ba wata kafara da za ka yi na a yafe ma sai dai ramuwa kawai.
وتلا قوله تعالى.
Sai manzo Allah ya karanto faɗin Allah, wa tala ya karanto, shine tala ya karanto, tala ya tulu yana karantawa, tala ya karanta, utulu karanta, utulu ma fi ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
أقم الصلاة لذكري.
Ka tsayar da sallah dan tunani.
ولمسلم.
Ya tabbata ga ruwaya Imamu Muslimu, wanda ya manta kowace sallah daga sallolin farilla ko ya bacci bai yi ta ba, kafarar ta dai a yafe masa ya sallace ta, ba wani maganar wata hanyar da za a yafe ma.
من نسي صلاة أو نام عنها فكفارتها أن يصلي
Wa man akhara salata hatta kharaja waqtuha fa alayhi dhanbun azimun illa an yakuna nasiyan aw na'iman.
فكفارتها أن يصليها إذا ذكرها.
Kafarar dai yanda za a yafe masa ya sallace ta in ya tuna ta.
عن جابر بن عبد الله
Daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yarda gare su, mutanen Madina ne da Jabirin da Abdullahi.
رضي الله عنهما
Jabir dan Abdullahi al-Ansari kenan. Ko ya tsallake ne? To, na ga wancan yana dube-dube.
أن معاذ بن جبل
Mu'azu dan Jabalu, Allah ya ƙara yarda gare shi,
رضي الله عنه كان يصلي مع رسول الله
yana yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sallar isha, isha ta ƙarshe ba magariba ba, ya koma cikin mutanensa kuma ya sallah tare da su.
الآخرة ثم يرجع إلى قومه فيصلي بهم
Nan ba akwai maganganun malamai ƙarai da gaske. Sallah dai ta asali ta annabi ya bi, waccan ta gida kuma nafila yake, su kuma suna farilla. Sha wasu suke ganin da wannan hadisin za ka iya bin mai nafila sallah farilla. Eh, za ka iya bin mai nafila sallah farilla, amma idan ka duba mafhumin mazhabar Malikiya, lalle mai farilla an yatta idar faradani. Ko kana ganin shi yanzu Mu'azu bin Jabal ga sallah a bayan annabi saboda ya zama liman, sai je ya zama liman, ai sai ya ba annabi sallah. Yawa, to a nan wannan umarni ne na manzan Allah, amma bai zama intisharin mutum ya je ya bi sallah kuma ya dawo gida ya wasu sallah ba. Ai ka riga ka yi ƙa'ida ita sallar jami'in kai ta ma ba a maimaita ta.
Ko raka ɗaya ka samu. To amma wannan a zamanin annabi ne, annabi ne ba shi dama, zai iya zama shi iktisasi ne gare shi. Amma sai an kawo shi a cikin ilimi, amma bai zama intishari bi ilmi hazal hadis ba, bai zama yana shara da aikin cewa mutum je ya bi limamin sallah kuma ya dawo ya zama limamin wasu ba. Kamar sallar Ummu Waraka ce, hadisi na Ummu Waraka, wannan makarantar Qur'ani ta zamanin annabi. Allah saboda fahimtar ta alqur'ani ya ce ta dinga yin sallah, ta ja mata sallah. Limami ya ce tammiya, amma daga ita ba ƙara ba. Eh, baka ba wata ko masu inkarin hadisai ko masu kawo saɓani a masallatansu maza ne suke sallah, mun gani. Mace ba ta sallar jam'i, ma'ana ta zama limamiya, ko da ku hafiza ce, ko da malama ce, eh, ko mata 'yan uwanta ba za ta ja ba, ballantana maza. Yawa. Na'am.
An Anas bin Malik.
Daga Anasu dan Maliku.
Radiyallahu anhu.
Allah ƙara yadda gare shi.
Qala.
Ya ce,
Kunna nusalli ma'a Rasulillahi
mun kasance muna sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama A tsantsan zafin rana, a rana irin ta Jaziratul Arab, ta Hijaz mai zafi.
fi shiddatil harri. Wa idza lam yastati ahaduna.
Wallahi idan ɗayan mu ma bai samu damar ɗora kansa goshinsa a ƙasa ba, irin zafin ranar nan ba shimfiɗa. Kuma yanzu na ana sallar juma'a cikin watan April ko watan May, ce mutum yana kan kwalta, ya samu liman mai dogon sujada ya gasa shi ko yana cikin AC, to kaga sai a kawo hukuncin takaitawa. Yace zafin rana ya kai zafin rana, ɗaya mu ma ba ya ɗora kansa akan garjin ƙasa.
An yumakkina jabhatahu min al-ard.
Ɗayan mu ba zai iya tabbatar da goshinsa ba a ƙas.
Basada thawbahu.
Sai ya shimfiɗa tufafinsa.
Fasajada alayhi.
Sai ya sujada kai. To ba laifi a sujada akan darduma, ba laifi a sujada akan tabarma, shine mafhumin karatun. Sai dai kadai karhanci wa sujuda alal ardi afdalu, amma ba laifi ba ne a sujada akan tabarma ko carpet ko darduma ko wani tsimma, ba laifi ba ne.
An Abi Hurairah radiyallahu
Wannan dama ya ce jami'u din, wato kamar ka ce hatsin bara ne shi wannan babin sunansa hatsin bara, sai ce jami'. Me fasara jami'u? Abin da ya tattaro kaza da kaza da kaza. Shi yasa zaka ji wannan hadisin an fita daga nan an kawo wannan, sai dai ka dinga tsintsintar hukunci da muhallin shahidin cikin hadisin. Za a ce kai littafi ka kawo hadisin da babin da yake maganar sujada akan shimfiɗa ta halatta, kaga wannan hadisin za ka kawo misali.
An Abi Hurairah
Daga Abi Hurairah, Allah ƙara yadda gare shi.
Qala.
Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
Qala Rasulullahi La yusalli ahadukum fi thawbil wahid.
Kada ɗayan ku yi sallah a cikin tufafi ɗaya.
Laysa ala atiqihi minhu shay'un.
A sama ba shi da ɗan abin da zai sa, makaruhi ne. Wannan ana magana zamanin da suturu ba yawa, iyakaci gwada suke rufawa kawai, to ko gwada ne a ɗaure jiki a ɗan ɗora wani abu a sama. In dai an rufe cibiya to sallah ta halatta, sai dai akwai karhanci. Wannan nahyu karahatin ne. Wa takrahu salatu fi sarawili illa idza kana fawqaha shay'un, wa man tanajjasa thawbuhu wa lam yajid thawban ghayrahu aw lam yakun indahu ma yalbasu hatta yaghsilahu wa khafa khuruj alwaqti salla bi najasatihi ولا يحل تأخير الصلاة لعدم الطهارة، ومن فعل ذلك فقد عصى ربه، ومن لم يجد ما يستر به عورته صلى عريانا، ومن أخذ القبلة عاد في الوقت، وكل إعادة في الوقت فهي فضيلة. إيه؟ وكل ما تعاد منه في الوقت ولا تعاد منه الفائتة والنافلة. Daidai ƙarshen fasalin kenan, indai ban manta ba. Yawa, je karatu.
عن جابر بن عبد الله.
Daga Jabir dan Abdullahi.
رضي الله عنه.
Allah ƙara yadda gare su.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce.
من أكل ثوما.
Wanda duk ya ci tafarnuwa.
أو بصلا.
Ko albasa.
فليعتزلنا.
Kai ya kuskure ya zo mana. Wannan nahayu karatin ne. Ba haramun ba ne cin albasa, shi Annabi baya cin albasa ko tafarnuwa. Me ya mafahimin karatun nan? Kakka zo wa mutane da warin dauɗa, da warin baki, da turare mara daɗi, da abin da kasan in ka ci zai cutar da su saboda mu'amalar jama'a. Shine mafahimin hadisi.
أو ليعتزل مسجدنا.
Ko ya dan ɗaurare da Allah ya ɗan ja baya saboda kada ya takura wani, kada ya disturbing ɗin al'umma.
وليقعد في بيته.
Ya zauna a gidansa da Allah. Kaga wani ya ci ta wani ce bai zo juma'a ba kuma bai zo sallah ba. Kaga yayi barna kenan. To gashi mu muna ta istimali da ita saboda maganin sanyi. Wai kuna ma jin warin tafarnuwa ne in na zo ko ba kwa ji ma? Ga ya kamata ma in tambaya ma ni tukuna ma. An zala da Allah ana jin warin tafarnuwa kuwa? A da Allah gaya mun gaskiya. Eh, da Allah ko to a rubutu mun takarda ko message ko ne magana ta wasa bai ce gaskiya muna jin warin tafarnuwa. To in kana ji sai in ce wallahi ba ni da lafiya, in ba na mu'amala da ita wata maganar nan ma za ka same ni a lanjare. Eh, wai baba daɗi ana jin warin tafarnuwa ne? A'a, ko dai nauyi na ke ji ne. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cinta. Su kuma Larabawa suna ta istimali da ita saboda sanyi. Eh, Al'ansar, me labari? Na je aski gurin ka kana jin warin tafarnuwa nan kuwa? A da Allah, da Allah. Eh, to shi kenan. Mu je karatu.
وليقعد في بيته.
Ya zauna a gida.
وأتي بقدر.
An zo manzo Allah da tukunya.
فيه خضرات من بقول.
Akwai irin su karas, gurji, kabeji da makamantansu dai. Aka kawo Annabi wannan.
فوجد لها ريحا.
Sai ya ɗaya ɗan ji tashin tafarnuwa.
فسأل عنها.
Sai ya ce me a ciki haka?
وأخبر بما فيها.
Aka ce ga abubuwan da suke ciki kaza da kaza da kaza ne.
من البقول.
Na daga bukul, mabun ƙasa ƙasa. Bukul wanda suke yin abu a cikin ƙasa. Qalu lan nasbira ala ta'amin wahid. Udu lana rabbaka yukhruj lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskana. Baqalu kenan.
من البقول.
Na daga mabunƙusa ƙasa.
فقال.
Sai Annabi ya ce,
قربوها.
Eh?
قربوها إلى بعض أصحابه.
Azibuha.
قربوها.
Qazzibuha.
قربوها.
Yawwa, qarribuha. Ai tarqiqi rawun ne. Qarribuha, ku je da su can ku kusatar da su wurin sahabbai. Ni ba na mu'amala, amma ko tafannuwar ce a ciki sahabbai su ci, shine hukuncin. Ni ne ba na mu'amala da ita. Kaga ba sadaka ba ce, amma ya ce ku kai ta gurin sahabbai. Kaga ya halatta kenan, shi dai baya yi ne.
كان معه.
Wanda sahabban suna tare da shi.
فلما رآه.
Wa?
كره أكلها.
Da Annabi ya ga wannan sai ya ƙi cin wannan abin mai wari.
قال.
Sai ya ce,
كل فإني أناجي من لا تناجي.
Ehe, da Annabi ya ga sahabin bai ci ba, da yana tare da manzan Allah, ya ga Annabi bai ci ba ya ce a ci, shi ma sai ya ƙi ci. Sai ya ƙi ci. Wa ya ƙi ci? Sahabin. Saboda ai ya ga Annabi bai ci ba, tafannuwa ce a ciki. Shi Annabi ya ƙi ci, sahabu ya ƙi cin tafannuwa. Sai Annabi ya ga sahabin nan ba zai mu'amala tunda annabin bai ba. Sai Annabi ya ce a'a.
كل فإني أناجي من لا تناجي.
Ci. Ni ina ganawa da wanda baka isa ka gana da shi ba. Ko kuwa? Shi ma Annabi Musa ba ya yi asuwaki da waye da waye ba, yana so ya gana da Allah misali. A cikin wannan sai Allah ya ce ai to shi annan manzo Allah haƙƙinsa ba zai mu'amala da Allah mu ganawa da tafannuwa ba.
Ko Jibrilu ko Allah. Ni ina ganawa da wanda ba kai baka isa ka zo gurin ba. Saboda haka ɗebi tafarnuwarka. Ko kuwa ba hujja nake karewa kaina don ina mu'amala da wannan ba. Hadisi ne ya zo haka. Mai annabi ce kul kul, idan balarabe ya ce kul, me kenan? Ba ci ba? Yau bahaushe ne in ya ce kul, bari, eh, kakkace. Kaga bambancin yare kenan. Kul ci, kul. Wancan Hausa, wannan Larabci.
An Jabirin radiyallahu
A matsaya haka. A saura ɗaya daga sai na Jabiru, Allah ƙara ya dagare shi.
An nabi sallallahu alaihi
Daga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Qala.
Annabi ya ce: Wanda ya ci albasa.
Man akala al-basala. Aw ath-thawma.
Sumari. Eh, suma ce lugar. Eh, sum. In aka ce sauma mai sadun, saumun da sadun, azumi. Saumun azumi, saumun mai sinun tai. Tai nawa ka saya? Ala yasumu ala saumi akhihi. Saumun tai, sumun tabarnuwa.
Aw al-qurrafa.
Ko ga wasa.
Fala yaqribanna masjidana.
Kada ya zo masallacinmu. Kurrasa ɗin nan malamai sun fassara mana daga wasa, amma ana nufin istimalin duk wani abu mai wari kurum. Kada ya zo masallacinmu, zai takura a mutane. Kaga anan ya ce da sabon ci ko a wancan hadisin ci, nan kuma ya ce wanda ya ci. To ya za ka muƙarana waɗannan hadisan? Ci, ka goge bakinka kafin ka shiga jama'a. Eh, ita ya tafannuwa ai zuma yana dakushe mata ƙarfi ko? To, Allahu alam.
Fa innal mala'ikata.
Hakika mala'iku na rahama.
Tata'azza mimma yata'azza minhu banu adama.
Suna cutuwa da duk abin da zai takura a ɗan adam. To ko da ba ga mala'ikun ba, duk abin da ka san takura a ɗan adam ne kakkai. Yawa, shi mala'ika an yi cuci da kai inda na azaba ne, ai dukan ka zai. To za mu tsaya nan ko? Alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya bai mana.
Wancan ban kusa ƙasan nan.
Mabunƙusa ƙasa, wanda suke buga ƙasa su yaya.
Irin su dankali kenan.
Su dankali, su makani, su gwaza, su doya, su rogo, eh, su rizga. Ƙasar rizga yi to kai wajen mutanen mu suka ce eh. Subhana rabbika rabbil izza ma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Sufi.